206 a littafin da nake karantawa ne, kila ya zama kusa da haka, ko da huɗu ko da biyar ko kaza, amma na 206. Wa min kalamin lahu alayhi salam, wa qad sami'a qauma min ashabi yasubuna ahla sham ayyama harbihim bi Siffin. Wannan shine ita ce huɗubar da mutane suka fi sani. Kalamin shi daga cikin kalamin Ali alayhi salam, alhalin ya ji mutane daga cikin sahabban shi suna zagin Shamawa, wato mutanen Muawiya, a lokacin a kwanukan yaƙin su a Siffin. Ana cikin yaƙi sai ce, inni akrahu lakum an takunu sabbabin, ni ina ƙi maku ku kasance masu yawan zagi, walakinnakum law wasaftum a'malahum, amma dai ku da za ku siffata, kun siffata ayyukansu ne, wa zakartum halahum, da kun ambaci yanayinsu ne, kana aswaba fil qawli, da wannan yafi zama daidai a magana, wa ablaga fil uzr, da wannan yafi kaiwa ma'isa a uzuri, wa qultum makana sabbikum iyahum, da za ku ce ku canza, kamar yadda Allah ta ke cewa Allah ya'muru bil adli wal ihsan, da aka ce wannan an canza da zagin da ake bali. To maimakon zagin kuɗin da za ku ce, maimakon zagin da za ku yi musu, da za ku ce Allahumma in dima'ana wa dima'ahum, ya Allah ka kare ka kiyaye jinananmu da jinanansu, wa aslih zata bainina wa bainihim, kuma ka gyara tsakaninmu, wa hadihim min dalalatihim, kuma ka shiryatar da su daga batarsu, hatta ya arifa al-haqqa man jahilahu, har ya zama cewa wanda ya jahilci gaskiya ya santa, wa ya awiya anil ghayyi wal udwani man lahija bihi, kuma ya zama waɗanda suke magana da zalunci da shishigi ya zama sun dawo daga wannan. Da kun faɗa haka da yafi. Iyaka abin da Sharifu Razi ya ce kenan, kun lura? To amma huɗu ba haka take ba ga baki ɗayanta. Huɗu ba ga yadda take ga baki ɗayanta, kuma wannan ɗin tafi. Wannan ɗin tafi wanda Sharifu Razi bai kawo wannan ba. Akwai abin da ake ce mata tamamu na Nahjul Balagha, na kamar da nake ce muku a Sayyid Sadiq Al-Musawi, duk wata huɗuba da take cikin Nahjul Balagha sai ya je ya nemo asalinta sai ya kawo ta gaba ki ɗaya. Saboda Sharif a Sharif zaɓa yayi, ya zazzabo ne, dama ba shi ya kirkire su ba, akwai su dama suna nan, to sai zazzabo daga cikin su ya rairayo. To shi kuma shi ma Sharifi na biyu Sadiq Al-Musawi, shi wanda shi Sharif ɗin Ar-Razi ne, wannan Al-Musawi shi sai ya je ya ɗauko su daga kowace, sai ya ɗauko ta daga asalinta. Bari ku ga bambanci, wanda da wannan Sharif ya kawo da rafi. Yace wa qad sami'a qawmun min ashabi yasubuna ahla sham ayyama harbihi bisifin, iri da ya zuwa nan. Sai ce fa arsala ilaihim, wannan babu shi. Sai Ali alaihi salam sai ya aika masu an kuffu amma yabluguni anko. Lokacin zai shi ne ya ce ku kame, ku riƙe, ku tsare, ku kame daga abin da yake isowa gare ni daga gare ku. Wato wannan zagin da kuke yi ku daina. Babu shi a Nahjul Balaga. Kun lura da ni? Fa atauhu, sai suka taso suka zo wurin shi, duka wannan babu. Sai suka taso saboda sun dage akan su yi zagin. Saboda na gaya maka da sunan Allah suke yin zagin fa. Kun gana Hausa ta? Suna yi ne da sunan Allah, qurbata ila Allah, da unwanin ibada. Saboda haka sai ya daure musu kai da yake su da ya aika musu su daina, sai kansu ya daure, sai suka dungumo suka taho. Kuna ji na? Faqalu ya amiral mu'minin, suka ce ya shugaban mu'minai. Kun gani da biyayya. Alasna muhakkin, ba mu ne masu gaskiya ba? Kun lura? Kamar wannan labarin da na baku na ɗaya a cikin ɗaya nan, ya ce ba gaskiya muke akai ba. Qala alaihi salam, sai Ali alaihi salam ya ce bala, eh a gaskiya kuke. Sai me? Qalu, suka ce alaisu mubtilin, su kuma ba kan barna suke ba da bata. Qala alaihi salam, al-imam alaihi salam ya sake gaskata su akan abin da suka tambaye shi. Sai ce bala, eh ba daidai suke akai ba. Qalu falima mana'tana an shatmihim, to me yasa ka hana mu zage su? Ba maudu'in ya haka ko ba?
Mawdu'in zagi baya, me yasa ka hana mu zage su? Faqala alaihi salam, sai Ali alaihi salam sai ce inni akrahu lakum an takunu sababina shattamina la'anin. Wa'annan babu su a cikin nan. Sai ce ni ina ki muku, imam ɗinka ya ce maka akrahu, kai sai kai ko da ka ce karaha ne, to ai imam ɗinka ne ya ce akrahu, ko ya zama ba mustahabba kenan, tunda in ya zama makruh, balle wasu malamai sun ce wannan karahan da ma'anan tahrim, kar ku yi zagi. Sai ce inni akrahu lakum an takunu sababina shattamina la'anin. Hakika ni ina ki maku akan ku zama masu zagi, masu zagi, masu tsine, masu yawan tsinuwa, tashtumuna wa tatabara'un, ku ta zagi kuna yi musu bara'a. Mun gani wannan ma babu. Ku ta zagin su kuna musu bara'a, ku daina. Wani ya ce dole sai mun yi bara'a. Walakinnakum law wasaftum masawi'a a'malihim, kaga je ce law wasaftum a'malahum a tamamu Nahjul Balaga, wanda Sharif ya ce law wasaftum masawi'a a'malihim, da za ku siffata munanan ayyukansu, idan suna da kyawawa ku yi kenan ku faɗi. Ba cewa ya law wasaftum a'malahum ba, cewa ya law wasaftum masawi'a a'malihim. Kana ji na alaga mata malam? Kaka ce dukkan shi bad news. Na na na, in akwai good news tare da shi ka faɗi good news din. Masawi'a ya ce ku faɗi. In suna da mahasin, in akwai mahasinu a amal a wurinsu sai ku faɗi mahasin. Walakinnakum law wasaftum, duk inda ya daidai zan bashi, ba zan yi sharan shi ba, inda yake da bambanci ne zan gaya muku. Walakinnakum law wasaftum masawi a'malihim wa zakartum halahum wa siratahum, adan babu kaga ku faɗi yanayin su da sirarsu. Kana aswaba fil qawli wa ablaga fil uzr, walau qultum makana sabbikum wa la'nikum, wa la'nikum ana wurin kari iyahum wa bara'atikum minhu, duk wannan ƙarin akwai shi anan. Allahumma ahqin dima'ana wa dima'ahum wa aslih dhata bainina wa bainihim wahdihim min dalalatihim hatta ya'rifa al-haqqa man jahilahu wa yar'awiya 'anil ghayyi wal 'udwani man lahija bihi. Sai ya faɗa abin da babu shi a wurin Sharifu Radi, lakana hada ahabba ilayya wa khairan lakum. Babu shi a can, babu shi a Nahjul Balaga. Ya lai kai co da ya faɗe shi, da kun yi wa'annan abubuwan da wannan ya fi soyuwa gare ni. Akrahu asab wa shatim wa la'an wa uhibbu hadha. Ya baka wanda ka kai, ya baka me wanda kai. Kana yace me kana lakana hadha ahabba ilayya, da wannan ya fi soyuwa gare ni, wa khairan lakum, da ya fi muku alheri. Shi yasa duk masu zagin nan har da malamai daga cikinsu suka rude a wurin tsinuwar da suka rawaito daga Albakir daga As-Sadiq. Kun gane ni? Ba zan so in shiga cikin wannan fikihu ba saboda ya ɗauki lokaci. Wasu suka dinga taujihi suka ce a nan wurin saboda wurin yaƙi ne, kada hankalinsu ya karkata ya ɗauki gabaki ɗaya zuwa ga zagi, ya kamata a concentrate akan yaƙi. Saboda haka a nan wurin tunda wurin yaƙi ne sai Ali ya ce kada a yi zagi, kada a yi la'ana. Sai ta bayyana akan cewa ba wuri ɗaya Imam Ali ya faɗi wannan hudubar ba. Wallahi da ba dan ɗaukar lokaci ba da na karanta muku bigirori daban-daban da ya faɗa haka. Ba wurin yaƙi, a Kufa ya faɗi, a wurare daban-daban ya faɗi. Kuna jina ko ba kwa jina? A Kufa ya faɗi, a wurare daban-daban ya faɗi. Sai wasu suka ce oke, ana nufin wanda bai gane ba ne shi kaka zage shi, amma wanda yake iri-iri ya fito ya tabbata akan ya gane amma ya ci gaba da yi, shi wannan ya halatta ka zage shi ka la'ance shi. Ya kawo wannan fi, wasu suka kawo wannan fikihu. Wasu kuma suka ce ai Imam Ali, manzo Allah, Imam Ali cewa yayi har sai wanda bai fahimta, wanda ya jahilta ya gane. Sai suka ce to yau wane ne bai gane ba? Tunda kowa ya gane ko zaga ko la'anta. Da gaske ne kowa ya gane?
Wa'annan su ne mu'awwila da nake muku magana akai. Nassi daga imam zai zo kaza, nassi daga annabi zai zo kaza, nassi daga Allah zai zo kaza. Sai ya zama bai dace da su zauk ɗinsu a shaksi ba, saboda haka sai su awwala. Sai zama aka bi sosai wa'annan da aka jingina daga akan Albakir da akan Asadiq ɗin ba za su zama daidai ba, saboda saraha ɗin abin da, saboda saraha da take cikin abin da Ali alaihi salam ya faɗi. In kuka ci gaba a haka, su ma sai su zage ku. Da ba zan lokaci ya tafi da na karanta muku, in kuka ci gaba a haka, su ma Ahlus sunna din sai su zage ku. Kun ga inda Ibn Taymiyyah ya faɗi, yace walam yakun hakaza Ali anajul balaga, yana magana akan innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wuddan. Hakika wayanda suka yi imani suka ayyuka na gargari, da sannu mai rahama zai sanya musu ƙauna ta mutane. Sai ya ce amma Ali shi ba a kaunace shi ba. Inda ba dan tsoron lokaci ba da na ɗauko muku nusus ɗin na karanta muku gani, saboda kuma kuna zagin su, kun zagi sahabbai sai su zage na wanda suke ganin kai ma kana zafi. Yace Ali ba wani, saboda da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi su sun kasance suna zagin Ali, suna tsine mashi, sannan suna yaƙa shi. Yasubbunahu wa yal'anunahu wa yuharibunahu, ko wani abu kamar haka. Kun gane ne? Littafan nan duka ina da littafan su da yawa. Usul ɗin littafan, ummahatul littafan su, ba ina faɗi ne haka nan kawai ba, saboda wannan shine manhajin mu. Kun ga wannan littafin da shi zan rufe barin da wannan introduction da wannan littafin Mawsu'atul Allama Al-Albani, na karanta shi a JCI kuma zan karanta shi a Miloli da Akidu. Dukkan abin da muka tabbatar ma ma'sum, imam ma'sum, an tabbatar ma Albani a nan wurin. Kuma ana ce mana muna yin guluwi. Kun gane? To, wannan sunan shi Bayanu Talbisil Jahmiya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi ma duk abin juz'i 9 ne, kamar yadda wannan yake shi maka. Duk abin da muka jingina ma ma'asumi na yin alaihi salam, an jingina ma Ibn Taymiyyah shi. In kana karanta shi zaka tsammanin wani annabi ne ko imam. Ku dinga yin karatu. In kuka yi zakin su ma sai su yi nasu. Yadda kuke ganin a'imma haka suke ganin su. Wallahi in Allah ya yarda, na rantse da Allah sai na karanta abubuwan da aka bari akan su wata rana. Dole zan yi in dai Allah ya bani tsawon rai. Duk abin da kuka ɗauki a Sadiq, to su sun ɗauki Ibn Taymiyyah kila fiye da yanda kuka ɗauki a Sadiq. To ku sake shi ku gani. Sai su fille muku kawuna. Kun gane? Na biyu, kawai abin nan faɗin tarifin sunayen littafin. Wannan ana ce mashi sharhin al-aqida al-wasitiyya. Abu biyu ne a cikin nan wurin. Akwai al-aqida al-wasitiyya din ta Ibn Taymiyyah da kanshi, sannan akwai sharhin ta da Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Me kake buƙata fiye da wannan? Sannan wannan sunan shi, ya haƙuri mai ɗaukan hoto. Wannan sunan shi Taliqatun alal mukhalafat al-aqdiyya fi Fath al-Bari sharhi Sahih al-Bukhari. Wannan shi ma na karanta shi a JCI. Wannan na Dr. Al-Barrak, Abdurrahman Ibn Nasir Al-Barrak. Wannan asalin shi a hamish ɗin Fathul Bari yake. Wato in ka ɗauki Fathul Bari kana karanta sharhin Sahih Bukhari, a hamish a gefen shi sai ya zama yana yin wayannan ta'alikokin akan inda yake ganin ash'aranci ya saba ma ahlus sunna. To saboda kada ya zama cewa dole sai kana da wannan tafa'an ta sharhin Sahih Bukhari kafin ya zama kaga ta'alikokin, to sai aka fitar da ta'alikokin gabaki ɗaya mustaqillan, sai aka yi su a littafi. Saboda haka yanzu ba dole sai kana da wannan taba'an ta sharhin ta Fathul Bari ba. Kun gane? Sannan ba shi kaɗai ba ne yayi wannan taliki, akwai da yawa wanda suka yi talikokin.
Wa'annan littafan, ya jama'a, akan rashin lokaci zan gaya muku. Sautu na ba da aka tsawo mun su daga Saudiya. Wata rana wani zai je umra. Bai san littafan ba su sam. Da ya je sai ya shiga shago a kusa da Umul Qura, ce duk gewaye da wurin shaguna ne na littafai. Sai ya shiga. Ya shiga sai ya bugo man waya, ya ce to gani yanzu a shagon littafai. Ban san sunayen littafan da kace yanzu maka ba. Sai na ce ba shi. Ya bawa bai shagon. Sai muka fara magana da shi. Kana da kaza, ina da kana, ya ce kai duk shagon nan ba littafi sai littafin aqida fa, duk littafin da kake so zan ba ka shi. Na ce haka nake so. Yace duka kutuba qadiya ne, littafin aqida ne. Kuma kowane littafi na gaya mishi yana da shi, zai ce wannan taba'an kake so ko wannan taba'an ko wannan ko kaza ko kaza ko kaza. Muka yi cinikin mu daga Kaduna, shi kuma yana Saudiya. Muka gama ya biya wannan nan, ya zo man da su na biya shi. Kun gane ni? To mu haka muke yi, ba mu mutum gage. Ku lura da ni sosai. In na so zan iya ƙara ci gaba, amma Allah ya da ban so din ba. Zan tsaya muku a nan, kuma ina fata ya zama ya amfani. In akwai tambayoyi, in Allah ya da muka yi sallama sai ba su tambayoyin su yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.